A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Adabul Islam. To, kamar yadda dai aka yi ta gani, mun yi bayanai na sammu daban-daban har guda tara. Daga yadda na fahimta shine dukkan abubuwan da muka bayyana jama'a sun fahimce su, musamman kuma a nan cikin jihar Kano da jihar Jigawa da sauran jihohi waɗanda suke maƙwabtanmu irin su Katsina, su Kaduna, Bauchi, saboda irin amsoshi da muke samu, ko dai waya Allah sun aikata ko kuma a'a sun fahimta ko suna neman ƙarin bayani. To, mun fahimta cewa sammu wanda ya shafi hana namiji da mace wato kusantar juna, mutane sun fi damuwa ƙwarai da gaske da neman ƙarin bayani a kansa. Kuma ko ma su malamai babu sammun da ya fi cutarwa, babu sammun da ya fi wahalarwa, babu sammun da ya fi wato sa damuwa kamar wanda zai kasance ya hana namiji da mace su kusanci juna. Babu shakka wannan abu ne wanda ya kasance yana ɓata rai, yana dagula wa mutum rayuwarsa ko ma meye da shi. Saboda ta nan ne ake samun zuriya, ta nan ne ake samun kwanciyar hankali, ta nan ne ake samun bambanci na namiji da mace, wato mace ta fahimci ita macen ce, namiji kuma ya ji shi namijin ne, ya kasance wannan babu. Kuma wani abu ne wanda ya kasance ba abu ne da za ka fito fili kana ta bayyanawa ba. To, wannan abin da malamai suka bayyana kenan. Na biyu kuma shine yasa kusan duk littafin da za ka ɗauko, in dai wanda yake magana ne akan magancewa abubuwan da suke damun iyali, za ga cewa an fi yin maganar yadda za a shawo kan wannan lamari. Duk inda ka dubo littafi ka ga an ce hallil marbuɗi, wannan babi ne na hallil marbuɗi. To, ana nufin wannan magani ne na wanda zai saka abin da aka yi na hana miji da mata su kusanci juna, to wannan shine abin da zai ware shi, shine alhallu, ko kuma hallil ma'aqudi, ko kuma al ma'aqudi anil zauja. To, duk wannan irinsa ne. Ko da kamar misali littafin da yake hannuna yanzu, Al-Awfaq na al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam, Al-Awfaq na al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wanda wa'yansu ma suna ganin wannan malami da a ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani annabi wanda ake ganin aka aiko, to da sai a ce shi ne. To, a wannan littafi nasa gashi nan ko ina dai, na gaya muku duk littafin da za ka ɗauko inda irin wannan ne, dama irin wannan magani ba abu ne na nema ba. To, amma a babinsa, a shafinsa na 19, inda yake cewa babun lihallil marbuɗi, wato wannan babi ne na hallil marbuɗi, wato warewa ko kuma magancewa wanda aka tsare shi anil mar'a, ga barin mace. Ba wai ina nufin ce a wannan wai maganin zan bayar ba, a wata shaida ce wacce take nuna eh, haka ne ashe abin yake. Amma shi abin da ya baci, a'a, wato wannan wani babi ne na halin marbuɗi. Yaya ake abin da ake shine rubutawa ake baiwa shi marar lafiyar ya sha, wanda ya kasa kusanta.
wato iyalin nasa. Aw yuj'alu ala ra'si, ko kuma a sanya a kai aka. Me za a rubuta? Bismillahir rahmanir rahim. Was samaa banaynaha bi aid wa inna lamusi'un. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Wa nufika fi suri fajama'nahum jam'a. Hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha, kharaqaha, kharaqaha. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. To amma iyakacin la yabghuna anha hiwala ake rubutawa. Sannan kuma sai a rubuta alam nashraha gaba ɗayanta. Sannan kuma akwai wani hatimi wanda ake rubutawa kamar irin yadda gashi nan. To wannan misali ne na kawo, duk littafin da zaka ɗauko ɗin hakan zaka gani, wanda yana nuna cewa lallai wannan cuta wato daɗaɗɗiya ce kuma sananniya ce a gurin malamai, kuma sun bi hanyoyi iri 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 na magance ta. In ba manta ba, waɗannan ayoyi waɗanda muka faɗa na farko ɗin nan guda uku, mun taɓa ba da su da muka samu a waɗansu littattafai. A misali, a wani littafi na malamai na yanzu da kuma littafin Imamu Suyuti wanda ake kira Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikima. To ina jin shi wancan littafin da muke faɗa ko ba mu zo da shi ba. To saboda haka shi wannan ayoyi waɗanda muka faɗa, mun faɗe su, wanda aka ce su ne ake rubutawa a jikin wato ƙwai. A samu ƙwai guda uku, a dafa ƙwan kaza, a dafa a ɓare sumil sumil, sannan sai a ayar farko wacce muka karanta a nan ita ce "Wassama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un." A rubuta jikin ƙwai ɗin na farko, shi mijin ya ci. Aya ta biyu, "Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun", a ƙwai na biyu ita matar ta ci. "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun", a ƙwai na uku a raba shi gida biyu, shi ya ci rabi, ita ta ci rabi. Wannan shine abin da muka faɗa a wancan karan. An ce kuma ana iya rabawa da gashin kan matar. To amma nan sai muka samu ƙarin fa'ida. Waɗannan ayoyi ashe a iya rubuta su ma a sha, amma gami da waɗansu ayoyi. Waɗannan ayoyi guda uku na farko dai a cikin suratul Zariyati suke. Sannan sai wata aya kuma, "Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd", ita kuma cikin suratul Kahfi. Sannan kuma "Fa iza rakiba fi safinati kharaqaha", ita ma wannan a Kahfin take, amma sai an fara samun wannan kharaqaha ɗin, sannan kuma a samu "wa tarakna ba'dahum" ɗin a wajen ƙarshen sura. Amma idan an zo kharaqaha ɗin, to za a maimaita sau uku. Idan an ce "Wa nufika fi suri fa jama'anahum jam'a, wa nufika fi suri fa jama'anahum jam'a." To nan ta sannan kuma ce "Hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha, kharaqaha, kharaqaha", har sai an faɗi kharaqaha sau uku. Sannan kuma sai a ci gaba da wata aya, ita ma a cikin suratul Kahf take a ƙarshe, ita ce "Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Ita ma wannan mun sha karanta ta, amma akan wani abin daban. In mutane za su iya tunawa, mun ce idan mutum a cikin dare akwai sulusun ƙarshe a kowane dare wanda Allah yake saukowa saman duniya, kamar yadda hadisin ya nuna lafazinsa, yake saukowa saman duniya, yake cewa, "Ina wanda zai roƙe ni na bashi, ina wanda zai kira na amsa masa, ina wanda zai nemi gafara na gafarta masa." An ce Allah zai ta yin wannan har sai alfijir ya hudo. Babu wani wanda zai tashi a daidai wannan lokacin ya roƙi Allah, Allah bai amsa masa kuma Allah bai biya marmar buƙata ba.
Wannan ce ta saka waɗanda ba za su iya tashi ɗin ba, suna ganin ba za su iya kiyaye wannan lokacin ba, aka ce to idan suka karanta wannan aya, waɗannan ayoyi guda huɗu na ƙarshen Suratul Kahfi, wanda ya fara da wannan aya innal ladzina amanu wa amilus salihati zuwa ƙarshen surar, mutum ya ce Allah ina so ka tashi ni lokacin da kake karɓar addu'a, to babu kokonto ba shakka mutum zai tashi a wannan lokacin. Duk sanda ka je ka farka to ka tabbatar cewa wannan lokacin karɓar addu'a ɗin ne kawai sai ka fara. Kuma ko da mutane sun kai ɗari nawa suka karanta wannan bai gaya wannan ba, to za ka cewa sun tashi a lokaci ɗaya. Wannan mun bayyana wannan. Amma yanzu ba a wancan ɗin muke yin bayani ba. Abin da muke bayani shine a wannan littafi na Abu Hamid Al-Ghazali Hujjatul Islam ya kawo cewa hallil marbud nan ana iya rubuta waɗannan ayoyi ne a sha. Kuma magana dai shan rubutu shi ma ba wani abu ne wanda sai mun zo muna ta ƙarin yin bayani ba. Hata dukkanin dai mazhabun nan guda huɗu sun yi ittifaki akan shan rubutu akan laya. Kuma hatta irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya tabbatar a cikin littafinsa Al-Fatawa, ya tabbatar da wannan cewa a sha rubutu, fatawa wato juzu'insa na 19 shafinsa na 64. Don wannan maganar shan rubutu wannan an gama da wannan dama. Kamar kuma Ibn Qayyim Jauziya wanda ya kawo hujjoji na laya da kuma shan rubutu a littafinsa na Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad, babu shi a nan. To amma juz'insa na 4. Saboda haka don wannan asha. Kuma bayan an rubuce waɗannan ayoyi guda huɗu, ko kuma wannan aya daga cikin ayoyi guda huɗu, wato ta farkon innal ladzina amanu wa amilus salihati zuwa nuzul la yabghuna ana hiwala, to sannan kuma za a rubuta har yanzu alam na sharha ga baki ɗayanta. Kuma sannan a rubuta shi wannan wato hatimi. To shi kuma wannan hatimi mai yiwuwa idan aka samu lokaci na lissafa shi zan ga wacce aya ce aka yi hatimin da ita. To amma dai ga shi nan an fara zuba shi da 34, 35, da haka kuma har dai ya cika zuwa 42. Ga waɗanda suka san ilimin aufaku sun san wannan musallasi ne. Kuma a ƙa'ida an rubuta da irin ƙaulul haq. Wanda ma ya san hatimi da kace da shi ai mabuɗinsa shine wato 20, 34, to shikenan shi da kansa ma zai yi ma cike sauran, ba ma sai ka gaya masa sauran ba, da ka gaya mar mabuɗin shi kenan. Kuma ya saba cewa da ƙaulul haq wala hulul mulku, da shi ake yin wato sandan hatimin. Kuma ana rubuta mala'ikun nan Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu da Israfilu, shikenan. To wannan dama na ba na gaya wato na kawo shi ne misali kawai. Idan saboda haka abin da nake jawo hankalin mutane a nan shine da dama mutane kuma sun gwada wannan kuma sun sami biyan buƙata, waɗansu kuma ba su samu ba, waɗansu kuma sun yi shiru ba su ce sun samu ba, ba su ce ba su samu ba. To abin nake ƙarin bayani shine malamai sun yi bincike akan wannan matsala, bincike wanda ba su yi irinsa akan kowace irin matsala ta cuta wacce take da dangantaka da aljanu ko da sammu ba irin wannan. Don wannan idan kai wannan ba kai ba, ba ka samu biyan buƙata, mun bayyana abubuwa fiye da 10. Kadan baka samu biyan buƙata ba sai ka jarraba wancan, in baka samu ba sai ka jarraba wancan, in baka samu sai ka jarraba wancan. Daga zarar an ce wannan abu sammu ne, to ka tabbatar cewa fa da fa aljanu aka haɗa. Babu yadda za a yi sammu ya inganci ya ɗore ya ciyu ya yiwu sai an haɗa da aljanu. Idan ku an ce da aljanu ne, to wani aljanin wata ayar ba za ta yi maganinsa ba sai wata.
Su da kansu aljanun suna faɗa. Kamar misali a ce ga wani aljani yana so shi ya gaji da zaman duniyan nan. Abin da ya sa ya gaji da zaman duniyan nan saboda yana ganin cewa shi dai in dai zai zauna a duniya to zai ci gaba da yin ɓarna ne, zai ci gaba da yin saɓo. To ya ga cewa shi kuwa da ya ci gaba da saɓo to gara ya mutu, gara yanzu ya tuba a ƙone shi kawai. Shi ba shi da abin da zai iya ƙone kansa, amma mu mutane Allah ya ba mu baiwar abin da za mu yi sai mu ƙone aljani rumus, ya zama toka, ya zama gawayi. To saboda haka shi da kansa aljanin zai ce ka ƙone shi. Mai yiwuwa zai kana ka kama wannan aya, kama wannan aya, ya ce a'a, Allah gafarta malam, gaskiya ni na fi so in ƙone da wuri kar na wahalar da kai. In ka yadda ina neman izini don Allah ka yi min izini akan na gaya maka aya ta wacce in ka karanta ita ce laƙanina, kana karantawa zan kama wuta. To shi aljanin shi zai gaya maka. Shikenan sai ka ce to ai shikenan, nema izini shi, to karanta aya kaza. To kana karantawa kuwa sai ya sa ƙara. Shikenan kan jima sai kawai ya ƙone. To ashe idan ya kasance ba kowace aya ce take wa aljani lahani ba, ko kuma ayar da ta taya wannan aljanin lahani ba kuma ita za ta yi wa wancan ba. To ashe kenan idan ya kasance abin da ya shafi aljanu ne, ka jarraba wannan ka ga baka samu galaba ba, to ka jarraba wani. In ka jarraba wannan bai ba, ka sake jarraba wani, har sai ka kai ga wanda zai kasance shi ne sanadiyar maganin wannan aljanin, ko dai ya gudu. Dama da ya ga alamar ka ɗauko maganinsa, ƙila ya haɗa kayansa ya fice ya gudu. Wani kuma ya kasance ya tsaya taurin kai ya ƙone. Wani kuma sai bayan ya sha wahala ya ga dai abin dai wato ba na yi ba ne, sannan ya gudu. To ashe kenan idan ya zama haka ne, ba abu ɗaya mutum kawai zai tsaya ya yi kawai sai ya shiru ba. In ya samu sauƙi shikenan, in bai samu sauƙi ba shikenan. Shi yasa muka bayyana abubuwan da yawa, kuma waɗansu suna da daman su masu sauƙin gaske, wanda mutane da dama sukan ɗauka su rubuta su kawo mu duba mu ce eh yayi. In kuma akwai ɗan gyara sai a gyara maka. To kuma har yanzu mai yiwuwa fa ba fa rabuwa da har yanzu mutane abin da ba su gane ba shine dan kayi ka samu sauƙi. Zai yi wani yana tare da wannan larura, wani ma bai ma san cewa ashe za a samu maganin ba. Wani ya kai shekara 20, wani ya kai shekara 10. To a ce ka zo ka yi a cikin minti 10 ko a minti 5 ka samu sauƙi, ka ɗauka to shikenan, ai tunda na samu sauƙi shikenan. A'a, wato bayan cewa ka samu sauƙi, kar ka manta fa in dai sammun ne, kar ka manta fa shi wanda ya ma sammun yana nan yana lura da kai. Ganin cewa ka samu sauƙin nan, lallai shi kuma hankalinsa tashi zai sake komawa zai yi wajen bokan da ya masa wannan. To bayan wannan kuma kar ka manta da cewa in fa baka ci gaba da yin rigakafi ba, to ka tabbatar da cewa waɗannan da suka tafi in gudun suka yi, in ma me suka yi, za su dawo. In kuma ƙonewa ma suka yi, to ka tabbatar da cewa waɗansu za su iya dawowa su zo su sake shiga jikin naka, ƙila ma su yi maka illa fiye da wancan. Don wannan ashe, don wannan malamai suka ajiye ƙa'ida. Duk wanda ya kasance an taɓa masa sammu kuma ya rabu da wannan sammu, ko kuma a'a wani aljani ya taɓa shiga jikinsa, ya yi sa'a ya rabu da wannan ya samu lafiya, to sallah fa a kan lokaci. Sallah lallai ne mutum ya kiyaye sallah a lokaci kuma a jam'i idan akwai iko. Kuma lallai mutum ya ci gaba da wa'yannan darussan da aka bayar wanda ake karanta safe da yamma da lokacin kwanciya. Kuma kullum ya kasance yana da alwala gwargwadon iko. Kuma ko da yaushe da safe kar a manta da kul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursiyu, fatiha uku uku. Kuma kar a manta da la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kada a manta da su, kowanne uku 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 uku. Amma wannan la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, Ita wannan ana yin ta ne 100. Kuma in mutum ya sami iko, kadan ka idar da sallar asuba, kafin ka motsa da gurin ka karanta sau 10, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana iya ƙarawa da yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana da lokaci kana iya ƙara da yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 100. Kuma ka yawaita a'uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wata ran wata aljana mai suna Sha'awa ta fito fili, mutane suka ganta. To shine sai malamin yake tambayar ta, me yasa kika fito fili ran nan aka ganki? Ta ce abin ne saboda masifa ce ta ishe ta, zafi da wahala, saboda addu'o'i da ita wannan matar take yi. Wannan ne yasa dole ba girma ba arziki na fito don na sarara. Shi ne na fito a siffar matarsa, yana zaton cewa matarsa ce, sai ga matar tasu kuma ta fito daga banɗaki. Sai muka zama biyu dandanan ni sai na ɓata. Dalilin da ya sa kenan aka gane ni ɗin ce. Idan da ba don mun haɗu biyu ba, ai ba za a gane ni ce ba. Ce to daga cikin addu'o'in da take yi, waɗanne ne suka baki wahala da har kika fito? Ta ce abin da ya ban wahala shine a'uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Kai, wannan addu'a tana ba mu wahala. To ashe kenan tunda yake haka ne, yana da kyau ga wanda yake mara lafiya da wanda ya samu sauƙi ya riƙa yawaita waɗannan. Amma a darussan da muka bayar shine za a karanta wannan ne lokacin kwanciya. Idan lokacin kwanciya yayi, waɗancan safe da yamma ne, wato bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. Amma idan lokacin kwanciya ne, za a karanta kawai qul huwallahu ne da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi da Amanar Rasulu uku uku, sannan a karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. To wannan za a ci gaba da yi. Kuma sannan mutum ya nemi, wato ya ajiye wa kansa wani juz'i na karatun Ƙur'ani, izu ɗaya ɗaya ne, izu biyu biyu ne, mutum ya kasance ya ɗauki wannan kullum yana karantawa. Kuma sannan duk abin da mutum zai yi, riƙa ƙoƙarin yin bismillah. Komai za ka yi, ka yi bismillah. Kuma a nemi koyon addu'o'i na shiga banɗaki, addu'o'in shiga masallaci, addu'o'i. To mutum ya kasance ko da yaushe yana cikin irin waɗannan addu'o'i. To in mutum ya ci gaba da haka, to babu yadda za a yi waɗannan aljanu da suka fita daga jikinsa su dawo. Waɗansu kuma ba za su sake shiga ba. Kenan sammu ba zai sake kama shi ba kenan, don gwada babu yadda za a yi sammu ya yi daman sai an haɗa da aljanu. To wannan shine wasiyar da muke bayarwa, musamman game da irin abubuwan da muka yi la'akari da shi daga wajen mutane game da abubuwan da muke faɗa kuma suke gwadawa. Kuma kar a manta dai asalin wannan dalilin abin da ya sa muke faɗar waɗannan saboda sha'anin tarbiyya. Idan mai gida da uwar gida hankalinsu ba a kwance yake ba, ko dai ga abin da ya shafi su kansu, ko ga abin da ya shafi 'ya'yansu, ko ga abin da ya shafi samunsu na abinci, ko abin da ya shafi gidan, ko abin da ya shafi waɗansu 'yan uwa, in dai hankali bai kwanta ta nan ba, to tarbiyyar ba za ta yiwu ba. Wannan shine abin da ya sa muka faɗaɗa wannan darasi har ya kawo ga inda ya zo ɗin nan yanzu. Da fatan cewa ana amfana, kuma da fatan cewa Allah zai sake mana muwafaƙa mu ƙara ƙwaƙula waɗansu abubuwa waɗanda za su amfane ku. Ke cewa a madadin wanda ya kasance mai shirin da kuma wanda ya shirya shirin da duk waɗanda suka taimaka, masu kula da injina da kyamara da sarrafa hotuna, da duk wanda ya kasance ya yi wa wannan shiri jagora, ya sa shi akan hanya, da duk wanda ya taimaka dai shirin ya sadu da jama'a, ke cewa Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu lafiya ta jikinmu, Allah ya raba mu da shaidanu na aljanu da kuma na mutane. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.